Yunwa, hauhawar farashin kayan masarufi da matsin tattalin arziki su ne makasudin zanga-zangar End Bad Governance da aka gudanar a shekarar da ta gabata. A ranar 1 ga watan Agusta na shekarar 2024 ne dubban matasa daga jihohin Najeriya daban-daban suka fantsama kan titunan da nufin gudanar da zanga-zangar lumana domin jan hankalin gwamnati kan tsare-tsaren da aka yi zargin su ne silar matsalolin. Sai dai daga bisani labari ya sauya, inda wasu daga cikin ɓata garin 'yan zanga-zangar suka farwa motoci masu dakon kaya da shaguna, musamman a jihar Kano da ke zama cibiyar kasuwanci a arewacin Najeriya. Dalilin da ya haifar da kaman wasu daga cikin matasan. Abba Usman ɗaya ne daga cikin waɗanda aka kama, ya ce tabbas rana ce mai cike da ɗimbin tarihi gare shi da bai mantawa.
Ina tafiya akan babur ɗina ni da abokina da yaron shagona. Kawai sai jami'an tsaro suka ce mana mu wuce, akwai hanya. To muna cikin tafiya kawai ashe laɓewa suka yi akan hanya. Muna tahowa sai suka tare mu, suka yi mana tara-tara, suka kama mu. Sun mana abubuwa da dama wanda ba mu taɓa tunanin ma za mu dawo da rayuwar mu ba. Mu har aka kai mu Abuja ma ba mu san ma wani irin laifi ake tuhumar mu da shi ba. Kuma sannan suka zo mun dawo, suka ƙara zuwa suka yi mana alƙawarurruka wayanda mun yi tunanin alƙawarurrukan nan za su tabbata domin mu rage raɗaɗin abubuwan da muka rasa na rayuwarmu, amma kuma suka ci gaba da yaudarar mu.
Jihohin Kano, Kaduna da Jigawa, Gombe da kuma Borno haɗa da Legas da ma babban birnin tarayya Abuja na daga cikin jihohin da zanga-zangar ta rikide zuwa tashin hankali da har ta kai ga sanya dokar ta ɓaci. Shi ma dai Abdullahi Alhassan Idris, wane ga Sani Alhassan Idris da aka kama, ya shaida mana cewa sun kwashe tsawon mako guda ba tare da sanin ainihin inda aka kai ɗan uwansu ba.
Abu ne wanda za mu yi addu'a kada Allah ya ƙara maimaitawa, saboda abu ne wanda ya faru mada daɗi. A gaban mu aka ɗebi yaran mu daga nan jihar Kano aka taho da su Abuja, ana ruwa wallahi haka aka taso da yaran nan. To mun shiga cikin tashin hankali sosai nan wallahi, sai da aka yi wajen one week permanently ma ba ma a san ina aka kai su ba. Ba wanda ya gaya mana ga inda aka kai su, ba wanda ya gaya mana ina za a kai su.
A wani rahoto da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta fitar, na nuna cewar an kashe mutum 24 tare da kame mutum sama da 1,200. Hakanan, Isa Sanusi na Amnesty International ya bayyana cewa abin takaicin shine yadda har yanzu babu wani mataki da gwamnati ta ɗauka kan waɗanda ake zargin sun aikata kisa ga mutanen.
To mu gaskiya abin da muke gani shine cewa a shekara ɗaya a tsawon lokaci ne da ya kamata a ce an yi adalci, an yi gaskiya, an hukunta waɗanda suka kashe bayin Allah da yara da mata tsakanin ranar 1 ga watan Agusta zuwa 10 ga watan Agusta na shekara ta 2024. Mun yi mamaki akan cewa tsawon shekara guda gwamnati bata yi abin da ya dace ba, wato ta hukunta kuma ta ɗau mataki na tabbatar da cewa an hukunta waɗanda suka aikata wannan kisa. To wannan mu muna ganin cewa wani sanadi ne zai zama na ɗora Najeriya akan tafarki na karya doka da yi wa doka karan tsaye, domin idan har mutane suka fahimci cewa gwamnati za ta iya ɗaukar ran mutum ba bisa ƙa'ida ba, to su ma ba abin da zai sa hana su yin haka ɗin. Kuma wannan yana da hatsarin gaske, mummunan hatsari ga makomar ƙasar nan.
Bayan matsi daga ƙungiyoyin fafatika irin su Amnesty International, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci babban kotun tarayya da ke Abuja ta saki mutum 119 da suka hada da ƙananan yara waɗanda aka gurfanar gabanta tare da miƙa su ga ahalinsu. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.